So da yawa malamai suna iyakar ƙoƙarinsu na nusartar da mu abin da ya shafi addini da rayuwa. Addini da rayuwa haka suke tafiya. Babu yadda za a yi ɗaya ba ɗaya. Ku je ku tambayi duk wanda za ku tambaya, na ba ku wannan sata ansa. Duk mutumin da ya riƙe Allah kyakkyawar riƙo, duk mutumin da ya gane Allah kyakkyawar ganewa, duk mutumin da ya kiyaye Allah kyakkyawan kiyayewa, wallahi la'azim bai taɓewa. Wallahi a dai wannan duniyar ba zai taɓe ba, bare lahira. Ko bai riƙi kuɗi ba, asirin shi a rufe yake, domin zuciyar shi wanke take. Ba ruwan shi da ke, ba ruwan shi da kai, ba ruwan shi da ku. Harkan gabansa yake. In ya samu mai kyau, mai daɗi, falillahi alhamdu. In bai samu ba sai ya addu'a, ya ƙara gode ma Allah. Wato kullum bin Allah ba abin da yake ƙara ma ɗan adam sai natsuwa. Wallahi hatta surarsa ma sai kaga ta canza. Fuskarsa duk baƙin shi, fuskarta duk baƙinta, idan mace ta ƙanƙama Ubangiji akan dokun Allah, wallahi za ga wani annuri ne yake fita a fuskar. Saboda me? Saboda ta bi Allah. Abinda Allah ya ce ta yi, ta yi ƙoƙarin iya abin da za ta yi na karewa. Abinda Allah ya ce ta bari, ta yi ƙoƙari iya kiyayewa, tana kiyayewa. Saɓanin wanda saɓanin haka, wanda ga dukiyar, ga kuɗin, ga mulkin, ga isar, amma ba kwanciya hankali. Kullum ka gan shi a firgice, kullum ka ganta a firgice. Amana, gaskiya, ka riƙe su, ka ga aiki. Laƙani ne wanda duk mutumin da ya gwada shi, ko waye shi, ba ma musulmi ba, ko wanda ba musulmi ba ne ya riƙe waɗannan laƙunan, wallahi tallahi ba zai taɓe a duniya ba. Sannan ka haɗa da na uku, taimaka ma al'umma ko ciyar da al'umma. Dan Allah ka gwada, dan Allah ki gwada. Ki roƙi mai gidanki, mai gida, a abincin nan da kake kawo mana, don girman Allah a kullum muka sana'anta abincin nan, ka yi haƙuri mu sadaukar da abincin kwano ɗaya wanda za mu ciyar da ɗan adam. Ko ba almajirai a unguwarku, ko mai gadi ne na wata unguwar ko na wani gidan, ku samu ku ciyar da luƙuma ga mabuƙaci. Ku yi ƙoƙari ku sanya ma al'umma bayan Allah farin ciki a cikin zuciyarsu, ku ga yadda Allah zai gyara lamarinku. Duk mutumin da yake aikin alkhairi, yake taimaka ma bayi, ku je ku same shi sururi, daɗin zuciya da yake samu a cikin zuciyar shi. Wallahi duk lokacin, ni dai ban sani ba, amma duk lokacin da aka ce wani taimako ya biyo ta hannuna ko ba ni ne ba, na rantse da Allah a wannan ranar farin ciki zan wuni da shi. Duk baƙin ciki, duk ɓacin raina, a ran nan sai na ji zuciyata ta yi kiliya. ‘Yan uwa, ba abin da ya fi bin Allah. Ka tsira a nan duniya, asirin ka ya rufu, sannan kuma lahira ka je ka samu babban babban sakamako wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Duniyar nan ƙararra ce, babu komai a cikinta sai ruɗani, sai hauma hauma. Masu kuɗi sun tafi, masu mulki sun tafi, talaka ya tafi. To kai me yasa ba za ka zauna kai karatun na ta natsu ba? Babu duk wani asharari ɗan iska da ya fi kowanne iskanci ya mutu yana gaban Allah yanzu. Wanda ya fi kowa mulki ya mutu yana gaban Allah. Wanda ya fi kowa dukiya ya mutu yana gaban Allah. Kai ba za ka yi tunanin za ka ba? Ke ba ki tunanin za ki ba? Har kina da lokacin da za ki fitsara? Har kana da lokacin da za ka yi iskanci? Yi ƙoƙari ka gyara, nan ne gidan gyara. Aljannan nan da gaske ce akwai ta. Wutan nan da gaske ne akwai wuta. Siraɗin nan wallahi akwai shi. Hisabun nan kuma sai an yi shi. Haba bawan Allah. A riƙa sara ana duban bakin gatari. Lokaci tafiya yake yi. Kullum asarar numfashinmu muke yi. Yi ƙoƙari ka gina numfashinka akan abin da zai amfane ka.
Yi ƙoƙari ki gina numfashinki akan abin da zai amfane ki. Ku riƙe waɗannan sirrukan. Sirrika ne, laƙani ne wanda duk mutumin da ya riƙe su zai tsira duniya da lahira. Ka zamanto mai gaskiya, ki zamanto mai gaskiya. Ka zamanto mai amana, ki zamanto mai amana. Ka zamanto mai ciyar da al'umma, ki zamanto mai ciyar da al'umma. Babban wanda ya fi su shine ka zamanto mai haƙuri. Ba abin da za ka yi shi a duniya ka yi haƙuri ba sai ka ga nasararsa ba. ‘Yan uwa, mu zamanto masu haƙuri. Haƙuri da iyayenmu, haƙuri da 'ya'yanmu, haƙuri da maƙwabtanmu, haƙuri da matanmu, haƙuri da malamanmu, wanda shi ne zai sa ka ci nasara. Haƙuri da shugabanninmu, duk gallazawa da uquba da masifa da za su yi maka, yi haƙuri, sabran sabran ya aƙi, yi haƙuri, yi haƙuri, mai haƙuri bai taɓewa. Na ba ku wannan laƙuna fi sabilillahi, Allah ya sa ku gwada. Idan kun gwada waɗannan laƙunƙunan guda huɗu kun samu nasara, ku gaya ma al'umma annabi su ma su gwada. Na farko na ce muku shine abin da ya shafi wato gaskiya. Na biyu amana. Na uku ciyar da al'umma. Na huɗu haƙuri. Na bar ku a nan. Allah ya muku albarka. Allah ya mana albarka. Allah ya gyara mana zukatanmu. Allah ya gyara mana iyalinmu. Ya gyara mana wannan al'umma ta Annabi Muhammad. Muna muku fatan alkhairi da wannan kyakkyawan a bayani. Nake fatan Allah ya sa wannan bayani cikin ƙwaƙwalanmu domin mu ɗamfari da ɗan wani abu daga ciki da za mu yi aikatawa. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.